A daidai lokacin da hankulan wasu iyaye ke tashi na ɓacewan 'ya'yansu ko kuma sace musu 'ya'ya da ake yawan yi a wasu jihohi a wannan ƙasa tamu. Daidai lokacin da zaka ga hukuma da iyaye suna zubda hawayensu ganin cewa irin wannan al'amari ya zama ruwan dare gama duniya. Sai ga shi wani uba ne da karan kansa ya ɗauki mummunan mataki akan ɗansa, wai da sunan ya ɗau masa biskit da bai wuce ₦50 ba. Ya ɗaure ma wannan yaro ƙafafuwansa har ya kai ga ƙafafuwan nan sun ruɓe suna zuban tsutsa da dai sauransu. Mahaifin nasa da yake ƙaramar hukumar Lere, ko da jin wannan bayani, mahukunta 'yan sanda sun shiga cikin wannan al'amari domin a ga halin da wannan yaro yake ciki. Ko da zuwan jami'ai da kuma hukumomi a jihar Kaduna, sai ga shi wannan kafa na yaro sai da ya kai matakin da aka kai shi asibiti, babban asibitin Barau Dikko da ke jihar Kaduna. Sai dai duk ƙoƙarin da aka yi wajen ceto kafafuwan wannan yaro guda biyu ɗan kimanin shekara 7 da wani abu, abin ya ci tura, sai da aka kai ga an yanke kafan wannan yaro ga baki ɗayansu guda biyu. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta yi nasarar cafke mahaifin wannan yaro da ya masa wannan ɗanyen aika-aika na ɗaure shi da kuma sanadiyar rasa kafafuwarsa. Kwamishinan jin kai da walwala na mata da ƙananan yara na jihar Kaduna, Hajiya Rabi Salisu, ita ma da tawagansa sun samu halartar wannan asibiti, ga kuma irin tsokacin da ta mana na matakin da za su ɗauka akan mahaifin wannan yaro kamar haka.
A gaskiya wannan abu da muka gani a nan gurin abin damuwa ne, abin ta'ajibi akan yanda wani mahaifi ya zalunci ɗan shi da ya haifa ɗan ƙasa da shekaru 8, shekara 7 da watanni, a ƙaramar hukumar Leren da ke jihar Kaduna, inda yaro ya mishi wai laifin satan biskit na ₦50 ko 70, ya ɗaure mishi ƙafa da igiya, igiyan da ake ɗaura dabbobi, sannan kuma ya watsa mai ruwa, ruwan zafi, ya kulle shi a ɗaki kusan sati 3 ko kwana 20, inda yake bashi abinci kaɗan kaɗan ta ƙofa ko ta windo, har sai da jini ya daina gangara a jikin wannan ƙafan nashi, ya koma ya ruɓe kamar yadda za ki gani a hotunan nan. Kafan yana fitar da tsutsotsi masu rai a jiki. Sannan ya kira mahaifiyan, wanda dama ya daɗe da sakinta, ba ta tare da shi. Ya aikata wannan laifin ne, matar shi da take gidan, matan shi wanda ya aikata laifin, tare da shi suka aikata. Saboda haka yanzu alhamdulillah wannan yaron kusan kwanakin shi 9 a nan asibiti, inda hukumar asibiti da tare da mu muke kula da wannan yaro, kuma ya samu sauƙi. Mun yi iya ƙoƙarin mu ga ba a cire kafan ba, ko da ɗaya zai samu, inda likitoci ƙwararru suka yi bincike cewa duka ƙafafuwan ba su lalace, in ba a gaggawan cirewa ba zai ma iya haifar mishi da wani matsala ko ya rasa ran shi. Dole ta sa aka yanke ƙafafuwan guda biyu, yanzu ya mai da shi musaki kenan. To kuma alhamdulillah, tare da taimakon 'yan sandan jihar Kaduna, an je an kamo wannan mutumi tare da ita matan shi, wanda yanzu haka 'yan sanda na ci gaba da bincike. In sun kammala za a tura mu kotu domin hukunci ya aiki a kan shi. Kuma kamar yadda kika sani cewa akwai doka ta jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya wanda ta ba iyaye iyakoki da za ka iya yi ma yaro hukunci. Duk hukuncin da ya zama offense wanda za a cutar da yaro, to gwamnati tana da iko a kai. Sukan ga cewa ya za a yi ka haifi ɗa da kanka kuma a cewa gwamnati ta kama ka don ka duki ɗanka? To kamar yadda CMD yake bayani ɗazu, inda kai dokanka ta tsaya, a nan ne dokan wani ya fara. So gwamnati tana da hurumi da dokoki na kare haƙoƙin yara, kuma tabbas wannan yaro za a bi mishi haƙƙin shi, duk da mahaifin shi ne ya aikata mai wannan cin zarafi gare shi. Za mu tabbatar cewa mun bi mishi haƙƙin shi kuma doka ta yi aiki a kan shi.
As you can see, the legs have been amputated below the knee, so that's crippling right at this age. So in future, perhaps the only thing that he can perhaps survive is some artificial limbs to assist him to move on with life.
To sai dai kada mu manta, 'ya'ya amana ne a gare mu, kuma Allah subhanahu wata'ala zai tambaye mu akan wannan amana.